Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da ƙara saduwa da ku dai a wannan littafin namu. Kar ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Haka zalika, ku yi mana comment haɗi da liking har ma da sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu ji daɗin kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu sanya nishaɗi, faɗakarwa haɗi da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Mamman, babi na biyu. Mai sauraro, idan har baka manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muka ji Uwani ta ce, "Allah ya taimake ni, mun zo ki ɗauki abincin nan." Bata dubi yanayin da yarinyar ta shigo mata ba. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Shatu ce ta ce, "Uwani, ba ni da la." Ai kafin ta ƙarasa ta rufe ta da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Iyaye, ga shawara, akwai iyayen da ba sa lura me yaransu suke ciki a wannan zamanin. Wannan zamanin ya fi ƙarfin wasa. Social media wannan kafa ce da take ba wa kowa damar yaɗa abin da ke zuciyarsa. Malaman addini na yi haka, malaman banza na yi. Karki yadda saurayi ya ba wa yarinyar ki waya. Haka, karki ba wa yarinyar ki waya ƙasa da shekara 18. Akan babban illa ce, domin a wannan shekarun lokaci ne da take tasowa, ba ta bambance baki balantana fari. In ya zamo dole to ki dinga kulawa da ita, kar ki faɗa mata ga lokacin da zaki amshi wayarta, domin ganin me take aikatawa. Kawai tana cikin amfani da ita, karɓi ki duba WhatsApp chat ɗinta har na saurayinta. Duk wani application da take amfani da shi, karɓi ki duba, hakan yana da amfani. Domin ta waɗannan abubuwan yara ke lalacewa, ba za a ka ankara ba sai abu ya ƙure. Sannan ki dinga faɗa mata ba ta da sama da ke. Damuwarta taki ce, ku dinga jan yara a jiki ta yanda ba za su ɓoye muku matsalarsu. Ki zama ƙawa abokiyar shawara ga ɗiyarki ko kuma ga yaranki. Kuna zaune ki ɗauko darasi mai girma ki ba su labari a kai da kuma illar aikata haka, da yadda ƙarshen mutum zai zama in ya aikata haka. Samari na taka rawar gani gurin rusa tarbiyyar yarinya a banza. Aka ƙawa ko aboki na taka rawar gani gurin rusa tarbiyyar yaranmu. Ina fatan dai wannan faɗakarwa za ta shiga kunnen iyayenmu. Jikin Shatu a sanyaye ta ce, "Uwani, bara na sallah. Sai yanzu in ɗaukar miki ko?" A zafafa ta ɗago ta ce, "To da sallah, maza zo ki ɗauka, ana ta ciniki babu ni." Jakarta ta ajiye, ko uniform bata cire ba ta fita. Ci gaba ta da aikin da take yi na hurar wutar awarar yamma. A fitan mata da shi, ba ta gane komai in ba zancen kuɗi aka yi mata ba. Allah Ubangiji ya shirya wasu iyayen. Gidan su Rabi'a kuwa, Rabi tana shiga gida mahaifiyarta tana tsaye, da sauri ta iso gunta. Ganin yanayin yarinyar ta ta ce, "Rabi'a, me ke faruwa? Me yasa kika daɗe baki dawo da wuri ba? Wallahi kin ɗaga min hankali, gabana sai faɗuwa yake yi da baki dawo ba." Rungume mahaifiyarta tai tana kuka, kasa magana ta gaban mahaifiyar Rabi ne ya faɗi. Kama hannunta ta suka shiga ɗakin su na laka suka zauna, ta ce, "Rabi'a, baki da sama da ni, baki da wacce zaki faɗa wa damuwarki in ba ni ba. Na ɗau cikinki tsawon na watanni 9 da kwana 9. Duk halin da kike ciki na sani, duk abin da kike ina lura da ke, ba abin da zaki ɓoye mini." Cikin fargaba ta kwashe komai ta faɗa mata. Da sauri komai ta tuna ta ce mata, "Me yasa kika ji tsoro? Duk wanda zai ce miki zai yanka ki, ƙarya kike, ko zai miki abu. Daga yau na cire ki daga makarantar." Kai kuma Rabi'a ta gyaɗa, zuciyar mahaifiyarta kuwa baƙin ƙirin. Baƙin ciki ya mamaye ta. Ta wani fannin kuma ta gode wa Ubangiji da ta farka kafin abin ya fi haka. "Maza maza ‘yar albarka, haɗa kayanki, kin ga ba so yake ki bi shi ba." Zumburo baki Dija ta ce, "Amma dai iya zan dinga cin kayan daɗi in na je ko?" Washe baki iya ta ce, "Sosai ma. Aike duwan da zaki zuwa ne mai muhimmanci, ɗakin mijinki ba za ki shiga." Basgar rakenta ta yi sai da ta tsotse, sannan ta tofar da totuwar raken ta ce, "Iya, amma zan je gidan kaka ɗan dashi. Sai in masa sallama, sannan su Shatu da Rabi'a ma." Ɗan jim iya ta yi, ta sani sarai in ta nuna wa Dije kar ta je sai ta je, don haka ta ce, "To yadda kika ce." Wata dariya ta sheke da ita har da dafa ƙasa ta ce, "Allah ya banni da ke Iyatu, yau annoba za ta bayyana a birni." Da sauri Inni ta shigo ta ce, "Dije, annoba kika ce fa? Wallahi Dije, birni ba kamar nan bane, wallahi a caji motion za a saka ki." Zumburo baki ta yi da ya sha janjan baki, ga wata uwar gira da ta yi yawa ta ɓarya. Ga farar foda da ta sa sai ka ce wata aljana, ta ce, "Innu, iya na tafi, kafin ya dawo shi da Mamman zan dawo." Har ta fara tafiya ta dawo ƙasa ƙasa ta ce, "Innu, iya, ya akwai badakala a garin nan. Sai dai kawai na dawo."
Kai Inna ta girgiza iya kuwa ko a jikinta. Ta tai tana ‘yan waƙe-waƙen da ta ci karo da Halilu ɗan mai gari. Daga kuma alamu daga niƙa ya dawo. Da sauri ta koma bayan katangar wani gida ta laɓe ta ɗauki wani ice. Ta san dole ta wannan kwanar zai bi. Ai bai ankara ba yana shawo kwana ta kifar da niƙan. Murguɗa baki ta shiga yi ta ce, "Wa na kama? Ai wallahi dama na ce maka sai na rama dukan da rasa kunya taimun. Har ni za ta cija akan na da ke ka? Wato ita ga kaza uwar son 'ya'ya ko?" Kuka yaron ya sa ya ce, "Allah ya isa, wallahi sai na faɗa wa mamanmu, kuma sai na faɗa wa mamma." Ƙasa ta watsa mai a baki ta ce, "Sani ni za ka faɗa wato uban mamman." Tana faɗar hakan ta yi gaba abinta. Bata duba asabar da ta yi mai ba, tafiya take har ta zo wajejen makarantarsu. Kawai sai ta ga ƙofar gate ɗin a buɗe, washe baki ta ce, "Zan sha mangwaro." Salallaba ta shiga. Idi mai gadi bai lura da ita ba, haka su Malam Musa da suke ofis, har kawo yanzu ba su fito ba. Shigowa ta sun kawo kai, juya idanuwanta ta suka koma kamar halƙilelu. Ga uwar hoda da ta sha, don haka ba su gane ta ba. Sai ta bi ta shanya kafafuwanta da hannayenta ta dafa ƙirjinta. Malam Ɗanladi ne yau Malam Musa kuwa. Bai san lokacin da ya saki fitsari ba, domin ya san cewa yau kashinsu ya bushe sun yi gamo. Make murya ta ce, "Kuka sake kuka ƙaraso nan sai na shanye muku ƙafa." Cak suka tsaya ƙirjinsu na lugudan tara-tara. Wata iriyar dariya ce ke cinta. Ganin za ta ƙwari kawai sai ta ƙyalƙyale da dariya yadda ka santa aljanu ta ce, "Wato ku bil adama Allah ya yi muku kunnen ƙashi ko? To yau zan yi maganin." Kuka Malam Ɗanladi ya sa yana majina shaɓe-shaɓe ya ce, "Dan girman Allah ki min rai, wallahi ko auren fara ban ba." Shi kuwa Malam Musa idanuwansa cak ya tsaya baya ko motsi, babu addu'ar da baya karantuwa. Ko Allah zai dube su ya kawo musu ɗauki, haɗare ta ce, "Dan kun ga ina dariya ne, kuke kawo min raini ko? To kun ƙara tafka uban laifi. Ni surkuti ya ‘yar gidan sarkin aljanu, yau dole in kai ku gidan yari. Inda ake sa aljanu masu laifi, ku je can a gasa naman ku." Ai ƙarasa wata ke da wuya Malam Musa ya ɗora hannu a kayan rinta mai ihu. Shin me ke shirin faruwa da su ne haka? Shh, yi min shiru, ko sai na shafe bakinka ya zama babu. Sitiya yana zara idanuwa. Malam Ɗanladi ne ya ce, "Dan girman Allah ki min afuwa, wallahi ba mu san laifin da muka yi miki ba." Wataƙila shi Musa ya sani. Duka ya kai mai ya ce, "A gidan uwarka na sani?" Ran jikar Mamman ne ya yi fari, yau za ta yi maganin waɗannan 'yan iskan ta ce, "Au, a gabana kuke wannan iskancin? Lalle yau lahira za ta yi baki. Ina tsaye kuna tsaye, babu ko rusunawa, lalle yau sarkin aljanu zai yi sama da iyayenku da basu ba ku tarbiyyar mutunta na gaba da ku ba." Zibewa suka yi a ƙasa, haɗa baki suka yi suna bata haƙuri, ɗauke kanta ta ce, "Shi ne kuka ci mutuncin jikar Mamman hadda mai zakin ta ko? To wallahi yau zan yi maganin ku, ba ku san jikar sarkin aljanu ba ce? Ina sanan ɗauke ta na kai ta fadar mahaifina, amma saboda ku kwakwalen dusa ne da ku kuka ci gaba da neman ta." Haɗa hannaye suka suna bata haƙuri amma kamar tura ta suke. "Ku yi shiru," tsit suka yi ta ce, "Na haƙura amma da sharaɗi." "Mun amince," wata dariya ta saka ta ce, "A'a, ai ba ku ji ba. Wallahi ko ba mu ji ba mun amince wallahi. Za ku daina dukan 'ya'yan al'umma, sannan ku faɗa wa shaida masta. Nasa zuwan na musamman ne." To, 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 za mu faɗa masa. Ku rufe idanuwanku kar in tashi da ku. Rufewa suka yi salallaɓawa ta yi ta fice a guje. A zaton su tashi sama ta sai suka buɗe idanuwan. Nan take suka saki ajiyar zuciya. Tana fita daga makarantar gidan ɗan dashi babu nisa, babu ko sallama ta shiga cikin gidan. Yana zaune yana jin rediyo, da sauri ya tashi ya ce, "Yau a gari?" Zama ta ce, "Ba gurinka na zo ba. Ina innata take?" Jarbin da ke kusa da shi ya ɗauka ya cuɗa mata ya ce, "Ban sani ba." Tashi ta shige cikin gidan. Samun ƙanwar mahaifiyarta ta tana ruɗan tuwo ta ce, "Inna, ina wuni?" Ɗagowa ta ce, "Jikan Mamman, ke ce a gidan namu?" "Eh wallahi, dama zuwa ne mu yi sallama saboda zan koma birni gidan wan baffa na." Ajiye ruɗan tuwon ta ce, "Kar dai abin nesa ne ya matso kusa." Cikin rashin fahimta ta ce, "Me kenan?" "Auren da aka ɗaura miki lokacin da mahaifinki ya mutu. Kenan tarewa zaki babu gayya?" Hannu ta yarfa ta ce, "O ni dai na yi nan. Na tafi." Kai inna ta girgiza ta ce, "Allah ya shirye ki." Har yanzu kawu ɗan dashi yana zaune da wata hularsa, yawa an kifa kwano ta fito. Ba tare da ta shiga cikin gidan sun gaisa ba. Sai Malikis ta ɗauko hanyar gida har Imran ya gaji da jiranta. Dan dai yana ganin kimar kakansa ne da tuni ya tafi, amma babu komai zai koya mata hankali. Yana ƙofar gida suna fira da Salisu ɗan gidan Adamu ƙanan mahaifinsa. Tun daga nesa ta hango su haɗare tai don karya raina ta. Canza tafiya ta sai wani har haɗa ƙafafuwa take wailan ƙwasa take. Ita ala dole ga budurwa.
Kafin ta ƙaraso, Mudi saurayinta ya taso daga inda ya zauna yana jiranta. Washe baki dai ta ce, "Me lovey lovey, wai wato my love." Da sauri Imran ya ɗago kansa, jin wani wari ya buge shi. Wani yaro ƙazami ya gani da wasu koɗaɗɗun kayan gwanjo, ya saka facing cap samanta a buɗe. Ya riƙe wani fure, zaro waya saye a aljihu don kallon mahaukaci yake mai. Buɗe mota ya ɗauko air freshener ya fesa don gudun ɗaukar cuta. Ƙarasowa ta ce, "Mi lovey lovey." Washe koɗaɗɗun haƙoransa ya ga wani wawulo a bakinsa, haƙoran na gaba duk sun zube, ya ce, "Na'am masoyiya, maimakon ki kira na raka ki shine kika tafi ke kaɗai?" Washe baki ta ce, "Wallahi mi love, fitar ce ta zo min babu shiri lovey." Ni dai ki daina fita babu mayafi, kin san ina kishin ki. Ba rai ta murkuɗa baki ta ce, "Bayan shekaran jiya na ganka da wata a dandali kuna zance?" Ai ran Imran in yayi dubu ya ɓaci, Salisu kuwa tuni ya shige gida don ya je ya faɗa wa Malam Mamma. Tasowa ya toshe hancinsa da hannunsa ya ce, "Kai, ban nan gurin." Daɗi ne ya kama DJ, wato Imran na kishin da ta ce, "Ya za ka ce ya ban nan gun, bayan ba gunka ya zo ba? Saurayina ne shi kuma shi zan aura." Ai bata ƙara ba ya ɗauke ta da wani gigitaccen mare. Malam ne fito ya ce, "Ƙara mata, baki da kunya ko? Yana mijinki kina faɗa mai haka?" Zubewa Mudiya ya dafe zuciyarsa ya ce, "Na shiga uku na mi love. Makiya sun yi nasarar raba ni da ke, shi kenan." Belet Imran ya ɗauko a motarsa ya lafta wa Mudi a gadon baya, tun ya miƙe ya zuba a guje. Dan har wani taurari ya gani, dan a zatonsa ba mutum ne mai wannan uban dukan ba. Ran maza ya ɓaci, fuskar Imran hajja take saboda ɓacin rai ya ce, "Malam, wannan wani yaro ne mara tarbiyya, ya dube ka ya faɗa maka wannan maganar? Ya aka kuka barta haka tana kula irinsu, kuma har guda nawa take ita?" Salisu ne ya ce, "Ai wallahi yaya, iya ce ke ɗaure mata gindi, duk abin da kaga Dijan na yi, to da sa hannun iya." Dafa shi malam ya ce, "Bai kamata ka dake shi ba. Imran, akwai tankwara zuciya kaji?" To ya ce da gudu ta shige gida tana kuka, fitowar iya kenan daga bayi, butar hannunta ta faɗi ta ce, "Na shiga uku na, me ya faru?" "Wallahi iya bai zan yadda ba, wancan ɗan birnin ne ya koran min saurayi na Mudi har da duka na." Salati iya ta saki ta ce, "Dan gidan inyamuran ne ya doke ki? Tun kan gitara ya fara dukar min ke kamar jaka?" Zaman dirshan tai tana kuka ta girgiza kanta. Innu ce ta fito ta ce, "Ke lafiya yake wannan uban kukan?" "Wallahi Innu ba zan yadda ba, ɗan birni ne ya koyan min saurayi na Mudi har da kuma dukan mu." Ƙani yake Khadijatu. Tsit ta yi ganin mamman ya shigo, tsab zai iya naɗa mata duka, bai iya fushi ba. "Ku haɗa mata kayanta ta zo ta bar min gidan nan." To Innu ta ce, daman ta riga ta gama ma haɗa mata, da haka shiga uwar ɗakin ta ta fito da su cikin wani Ghana Must Go. Cikin tsawa malam ya ce, "Ɗauki ki bi shi ku tafi." Ba musu ta ɗauka, hijabi iya ta saka mata, ta riƙe hannun Dija har mota. Motar a buɗe take, shiga ta tana kuka, iya na lallashi, haushi ne ya kama Imran, don haka bai musu magana ba. Cikin faɗa iya ta ce, "To me kafurar zuciya, a canza hali wallahi. Kana ganin matarka tana kuka ko ɗan rashin nan ba za ka yi ba? Kai ɗan gidan Inyamura." Kawai sai ta juya ta shige gida. Dama sun yi sallama da su malam, don haka fitowa ya rufe motarsa ba tare da ya ce mata ƙala ba, ya ɗauki hanya. Karatun Ƙur'ani ya saka yana bi, tun tana kuka har ta yi shiru. Hanya cikin garin Kano ya ɗauka. Sun wuce ƙauyuka sai wajen ƙarfe 7:30 ya iso. Ɗaukar hanya yadda za ta kai shi unguwar Sani Mai Nage. Tun da ya shiga Dije ta tashi daga baccin da ya ɗauke ta. Wara idanuwanta ta shiga yi ganin manya-manyan gidaje yawa ba a duniyar take ba. Gaban wani tafkeken gida ya tsaya, wani mai gadi ya buɗe mai. Shiga ya cikin gidan, tashi zaune Dije ta tana raba idanuwa. Daidaita fakin ɗinsa ya fito, remote ya danna, ƙofar ta buɗe. Kasa fitowa Dije ta yi, ta ɓara baki tana kuka, kallon mamaki yake mata, cikin ɗaura fuska ya ce, "Za ki fito koko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke?" Cikin tsiwa haɗe da tashin hankali ta ce, "Wallahi ba zan fito ba. In na taka wannan abun wai interlock. Limewa ƙasa zan yi. Kana sane ka kawo ni nan." Ransa ne ya ɓaci, cikin kakkausan murya ya ce, "Za ki fito ko sai na jawo ki a ƙasa?" Kuka ta ƙara rushewa da shi ta ce, "Ka dubi ƙasa fa ka gani fa, har damshi yayi alamun akwai ruwa a gurin, ina takawa ƙasa zan yi." Binciko ta ya daidai da fitowar Ihsan sanye da riga armless blue color da kuma tirikwatan wando white color da adon flower blue. Ganin Big Bro da gudu ta ƙara sobin, kallon mamaki take wa Dije ta ce, "Da Ibo, barka da zuwa babban yaya," ta ce masa. Bai kalle ta ba ya ce, "Yau." Ganin babu fuskar tambaya me ya kawo jikar mamman gidan nasu. Ta juya ba tare da ta yi abin da ya fito da ita ba. Tun daga main falo take cewa, "Mommy, mommy, mommy." Tsaki ta ja ta isa gaban tafkekiyar plasma. Ɗaukar remote ce da take kan haɗaɗɗiyar Royal TV.
Rowa ta kashe ta ce, "Da magariban nan Suhaila ta sa mana kiɗa. Wannan kiɗa ne ya hana Momi jina." A hankali take taka staircase ɗin, yana ba da wani sauti, kasancewa ta tasa flat shoe a ƙafarta ne mai ɗan tudu. Sanye take cikin Swiss lace sea green mai manyan zane, mai onion color an mai sirki har da pink color. Ƙafarta da jan ƙunshi amma mara zane, kwalta kenan. Ya yi wa farar fatar da kyau. Ta yi ɗaurin Maryam Abacha, wuyanta shaƙe da sarƙar gwal. Wadda ta ƙara haska ta, sai zabga ƙamshi take. Kamar su ɗaya da Imran kwabo da kwabo. Ƙarasa sakowa ta ce, "Ihsan, wani kam yaushe za ki girma ne, wannan wani irin kira ne?" Ƙasa ta da idanuwanta ta ce, "Ni meka Momi." Zama ta yi akan luxury royal chair ɗin, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ce, "Menene ya faru kike kira na?" Da kujerar da ke kallon da ta zauna ta ce, "Mommy, big bro na gani da jikar mamma." Tunani ta shiga yi, ta buɗe baki za ta yi magana sai ga Basma ta dawo da saurinta ta ce, "Mommy, Daddy na kiran ki." Ta miƙa mata waya. Amsa wayar ta ta danna kore ta ɗaga. Salama ta amsa masa. "Barka da dare," daga can ɓangaren ya ce, "Yawa Momin Imran. Ya kuke, ya yara na?" Gyara zama ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah, da fatan dai kana lafiya ƙalau." "Lafiya lau Momin Imran, yau Imran ya taho da surukarki." Cikin rashin fahimta ta ce, "Daddyn Imran, Illo fa ka ce, yaushe Imran ya budurwa har zai kawo min ita?" Ajiye kofi ɗin da ke hannunsa ya yi, ya zama dole ya faɗa wa Maryam komai. Tunda ita bata sani ba, yana fatan Allah ya sa ta ɗauki abin da sauƙi. Yadda ta ci buri akan matar Imran. Sai gashi Allah bai nufa ba, sai ya ce mata, "Momin Imran." Cikin ƙaguwa ta ce, "Na'am, daddyn yara." "Yau shekara 9 da rasuwar ɗan uwana, lokacin da ya mutu Imran yana ƙasar Amerika. Bayan an yi sadakar 40 mahaifina ya ɗaura wa Imran aure da ‘'yar gidan ƙanina, Suleiman, saboda yana ganin shi kaɗai ne zai iya tallafar maraicinta ba tare da an samu wata matsala ba, to yanzu ya taho da ita ne don zai fi tafiya da ita yadda ya kamata." Gumi ne ya shiga karya ko mata. Yau ne karo na farko da ta ɗaga mai murya, ga kuma yaransu. Tashi tsaye ta ce, "Ne ba wallahi ba zan taɓa amsar ta ba a matsayin surukata ba. Ka nuna min iyakarka akan Imran, ni ma zan nuna maka nawa ikon a kansa. Bayan ka san cewa Nabiha tana jiransa har ya dawo shine kai min wannan yankar ƙaunar?" Ba masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ni dai a kullum fata na kar ku manta da mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawa. Ya mana comment haɗi da liking har ma da sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.